ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان، فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 282 cikin suratul Mun yi bayani jiya game da abin da wannan aya ta ƙunsa, kuma yi bayani wannan aya ita ce mafi tsawon aya a cikin Alƙur'ani, kuma ta zo da hukunce-hukunce masu dama wanda malamai suka yi istinbaɗin hukunce-hukunce ba su tarin yawa a ƙarƙashin wannan aya guda ɗaya. Za mu tattauna yanzu akan wasu fa'idodi guda 41 wanda wannan aya ta ƙunsa. Na farko shine wannan aya tana magana akan halascin duk dangogin abin da ya shafi bashi matuƙar babu ruwa a ciki. Duk wata mu'amala ta bashi, ma'ana ka ba da kaya a kawo maka kuɗin, ko ka ba da kuɗi a kawo maka kayan, salami kenan, ko kuma a baka kuɗi karanta ka dawo da shi, ko a sa ka aiki A ce za a biya ka kuɗi, a rubuta, ko kuma ka yi aure ba sadaki, a rubuta, ko ka zo ka ranci kuɗi, ko ka sai gida ko gona ko dabbobi ko tufafi, ba ka da kuɗi, a rubuta. Wannan aya tana nuna halascin irin wannan mu'amala, matuƙar an kauce ma mu'amala da kuɗin ruwa, wanda ayoyi da dama a baya suka yi bayani. Sannan abu na biyu, tunda wannan aya ta halasta ciniki wanda za ka ba da kaya a kawo ma kuɗi, ko ka ba da kuɗi a kawo ma kaya, to irin wannan cinikin dole ne a ayyana yaushe za a kawo kayan, kuma dole a ayyana yaushe kuma za a ba da kuɗin in kayan aka bayar. In kayan aka bayar, yaushe za a ba da kuɗin? Kuɗi aka bayar, yaushe za a kawo kaya? Dole ne a siffanta kayan, a kuma faɗi kalarsu, a faɗi nau'insu, a faɗi yawansu, a faɗi ƙarkansu, saboda kada a zo kawowa a kawo wanda ba shi aka yi yarjejeniya ba. Ka siyi abu akan sifa, an ce maka akwai kaya mai nau'i kaza, mai kala kaza, mai yawa kaza, ɗan kamfani kaza, kuma wanda aka yi shi a shekara ta kaza, akan haka aka gina cinikin, ka ba da kuɗi. To kaga idan an kawo bai cika waɗannan sharuɗan ba, tunda kun yi sharuɗan a rubuce, na siyi kaza a gurinsa mai yawa kaza, in mai yawa ne, in mai nauyi ne mai nauyi kaza, in wanda ake kirgawa ne adadi kaza, in wanda ake aunawa ne nauyi kaza, in wanda ake auna tsawonsa ne mita kaza ko yadi kaza, kuma yadin kala kaza, kuma nau'i kaza, kuma ɗan ƙasa kaza, kowa da sunansa ko. Sannan kuma wataƙila ma a ce kala kaza. To in wannan kalar ta zo ba ita ba, dama gashi a rubuce ba haka aka yi ba, sai a baka kuɗinka ko kuma a yi maka ragi gwargwadon yadda aka tauye maka sharaɗin da aka sanya. Wannan da an ciro shi daga iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Sannan abu na uku shine ya kamata wajibi a rubuta wato dukkan wani ciniki da aka yi, matuƙar ɗaya daga cikin abubuwan nan ba su zo hannu ba. Duk cinikin da kaya bai zo hannu ba ko kuɗi bai zo hannu ba, kaya ya zo hannu ana jiran kuɗin, ko kayan aka ba ana jiran kuɗin, ko kuɗin aka ba ana jiran kayan, ko kuma rance aka ba mutum zai kawo zuwa wani lokaci, ko mudaraba aka yi zai ba da kaya, ko sharika za a yi, to ya kamata a rubuta, don in matsala ta taso a koma zuwa ga wannan rubutu domin tantance abin da ya ƙaru ko ya ragu, ko abin da aka saba ko abin da ya bambanta. Wannan shi ma wannan aya abu na uku tana nuna mana wannan rubutu wajibi ne ko mustahabi. Malamai sun ce wajibi ne wato a rubuta ɗin, domin shi zai kauda matsala, shi zai kauda saɓani, shi zai kauda gardama, kuma da shi alƙali ko mai sulhu zai amfani idan an samu rikici. Sana abu na huɗu a cikin wannan aya, Allah ta'ala ya yi umarnin mai rubutu ya yi rubutu tsakanin masu ƙulla ciniki mutum biyu. A ina muka ciro wannan? Idan mutum biyu za su yi ciniki ko za su yarjejeniya, a samu mutum ɗaya rubuta. Wale katub bainahum katibun bil adl. Bainahum ya nuna tsakanin mai siye da mai siyarwa, to sai kuma shi mai rubutu ya rubutu a tsakaninsu, shine ma'anan tsakanin su biyun. Sannan abu na biyar, wannan aya tana karantar da mu wajabcin ya zama shi mai rubutun ya yi rubutu da adalci. Ina aka ciro? Bil adl ko? Katibun bil adli. Saboda haka dole ya zama ya yi rubutun nan da adalci. Menene adalci a wajen rubutu? Shine kada a ƙara, kada a rage, kuma a yi rubutu wara-wara, kuma a yi shi dalla-dalla, kuma a yi shi da yaren da kowa yake iya karantawa, kuma a sa kalmomin da babu fuskoki da yawa a cikinsu wanda ba za su kawo ruɗu ba, kuma a rubuta adadin kuɗin, a tabbatar a rubuta su a nan ba a rubuta su a figa. Sannan kuma wato abu na shida shine wajabcin wato kardadon adalci a tsakanin mai rubutu da mai ba da bashi da mai karɓar bashi. Ya zama cewa an samu wato adalci a tsakanin waɗannan ɓangarori, domin kada ya zama an tauye ko an ƙara ko an rage ko kuma an yi rubutu. Allah ya tanana ta wannan. Sannan na bakwai, wajibi ne ga wanda zai rubuta wasiƙar ciniki ko kuma zai rubuta agreement na ciniki. Yanzu dama akwai lauyoyi ƙwararru ma akan wannan fannin. Ya zama cewa yana da ilimin rubuta irin wannan fannin, ƙwararre ne dama a fannin, ba haka kawai aka tsinto shi akan hanya aka ce ya rubuta ba.
Don wani ya taɓa yin wannan, ya tsinto wani akan hanya ya rubuta masa wasiƙa ce ta saki ci. Shi ya ce ya sa ɗaya, shi kuma ya sa uku. To kaga wani ayar matsala, ya jefa shi a matsala. Kuma an zo shi yana cewa ɗaya ce a rubuta, shi kuma wancan yana cewa uku ya ji ya ce ya rubuta. To kaga ba daidai ba ne ka ha'inci mutumin da ya sa ka rubutu. Tunda ya ce ka rubuta ɗaya, ɗayan yake nufi. In yana son ukun ba sai ya faɗa ba. Kuma wasiƙa an ta je an samu hujja, kaga an zo raba rigima za a samu matsala sosai. To haka nan kuma wato abu na Na takwas, za a yi aiki da wannan rubutun idan wato ya zama an samu amincewa daga dukkan ɓangarorin guda uku.
Takwas.
Ɓangare na farko, wanda aka rubuta ya karɓi bashi, ya amince da abin da aka rubuta, to ga wurin sa hannunsa. Dama wajen sa hannun nawa ake yi ne? Wani za ga a jikin sa hannun rubutu na agreement sai a sa wajen sa hannu ma wajen biyar ko shida. Mai rubutu ya kawo mutum biyu, mai karɓa ya kawo mutum biyu. In ka sa hannu a nan, sai shaidunka guda biyu su sa hannu a ƙasa. Shi ya sa hannu a nan, sai shaidunsa shi ma guda biyu su sa hannu a ƙasa. Sai shi kuma lauyan da ya shiga tsakani ko shi mai rubutun, shi kuma ga gurin da zai sa nasa hannun. Kaga sai kuma ya buga sitamfinsa ya kuma liƙa wato daginsa na cewa wannan takarda ta zama tabbatacciya. Sai a yi kwafi-kwafi, a ba da kwafi ga duk wanda yake cikin wannan yarjejeniya, ya ajiye kwafi ko da wani abu zai taso. Shi lauya ya ajiye kwafi, shi mai karɓar kuɗi ya ajiye kwafi, wanda aka ba kuɗi ya ajiye kwafi, shaidu ma a ba su kwafi kwafi su ajiye. Wannan shi ma yana cikin abin da za a lura da shi a cikin wannan wato aya. Sannan abu na tara, kada a kirawo ka rubutu na abin da ya shafi yarjejeniya ko ta ciniki ko ta bashi ko ma wace irin yarjejeniya ce wacce take buƙatar rubutu. Gashi Allah ya maka baiwan ka iya ko ka ƙware ko ka goge, dan malama sun ce ba laifi ma a biya ka. Kamar yanzu wanda ya mai da sana'a shine irin wannan rubuta wasiƙun aure da na kasuwanci da na kaza da na kaza. Ita fa harkar duniyar nan komai fa ana son a zauna lafiya a dinga yin sa a rubuce. Ci gaban al'umma ma yana da alaƙa da rubutu. Na sha faɗa cewa ya kamata a ce muna rubuta certificate aƙalla guda biyar zuwa shida, a ce duk kana da su a hannunka. Na farko, na haihuwa. Inda ana yin takardar haihuwa, ai da za mu iya sanin a shekarar nan mutum nawa aka haifa a Najeriya. Amma yanzu mafi yawa duk wanda zai faɗa sai dai ƙiyasi ko ruɗu ko kuma kawai shaci faɗi. Tunda ta wace hanya ka gane? To ma wanda ba sa zuwa asibitin in an haihun fa, da masu haihuwa a gida sun fi yawa ma akan masu zuwa asibitin. Tunda kullum ana ta wayar da kan mutane in za a haihu a dinga zuwa asibiti, amma wasu ba sa son zuwa. Kuma zuwa asibiti yana da muhimmanci domin wata ran ɗan ya karkace, a asibiti za a gyara. Wata haihuwa za ta zo da matsala, a asibiti za a duba a tabbatar da ingancin kwanciyar yaron da yadda za a haife shi lafiya. Saboda haka kun ga da duk haihuwa a asibiti ake yin ta kaf. Ko wanda ya haihu ma, ko da ba asibiti ba ne, zai je a yi masa certificate na haihuwa. To da yanzu za mu iya sanin mutanen da aka haifa a shekarar nan a Gombe, a Kano, a Bauchi, a Sokoto, a Maiduguri, za mu iya sanin mutum nawa ake haihuwa. Wannan yana da muhimmanci a zama akwai wannan certificate ɗin. Na biyu shine na aure. Idan mutum ya zo aure, ya kamata shi ma a bashi certificate don mu san adadin waɗanda suka yi aure a wannan shekarar. A ce akwai adadin na Gombe da na Kano da na Sokoto da na mai duka inda musulmi suke, ya zama muna da wannan tsarin. Ya zama an rubuta duk auren da aka yi, ya zama kamar yadda mu yanzu muke da doka a Kano, kowane masallaci zai ɗaura aure sai an kawo masa shaidar an yi gwajin lafiya. Sannan mafi yawan masallatai sun ɗaura auren sukan bayar da satifiket na ɗaurin auren nan, wasiƙatu aqdin nikah, sukan ba da wannan wato wasiƙa wacce take nuna an ɗaura aure a wannan masallacin rana kaza ga watan kaza. Kuma wannan tana taimaka mana a Hisba, tana taimakawa alƙalai, tana taimakawa zauren sulhu, tana taimakawa fadar sarki. In an samu matsala, wannan takarda akan ce a kawo ta. Da kun ga ta biyu kenan. Na uku, idan mutum zai auren ya je wajen asibiti a bashi shaidar cewa lafiyar salau, cututtukan da ake ganin suna yaɗuwa ko suna ana ɗaukan su, kuma gashi za a yi mu'amala ta kusa da kusa tsakanin miji da mata, idan wani yana da ciwon da zai sama ɗayan, To kaga ya kamata a je asibiti a tabbatar da cewa in ma akwai ciwon, ya za a warkar da shi kafin a yi auren, ko kuma ya za a zaunar da shi a jikin mai ciwon wancan ba zai ɗauka ba, ko kuma ya za a warkar da shi, ko kuma a fasa auren gaba ɗaya saboda wannan larurar ciwon. Da ana iya yi, tunda ba cuta ba cutarwa. Bai kamata ka cutar da mace ba, ita ma bai kamata ta cutar da kai ba. Tana ɗauke da ciwo ta yi shiru ta zo ta saka maka, ko kana ɗauke da ciwo kai shiru ka zo ka saka mata, ƙarshe ka zo kai ajalinta ko ta yi ajalinka ko kai ajalin juna. To kaga wannan shi ma yana da muhimmanci a kashi. Sannan na hudun, an samu rabuwar aure, ya kamata shi ma a bayar da wannan takardar certificate of divorce ko wacce ake rubuta a kotu, a Hisba, ina ne da ana rubutawa. To shi ma auren mafi yawan an zo saki a ɗaki ake yi, an yi aure a fili sai a saki a ɓoye. Ya kamata in za a yi saki shi ma ka nemi ƙwararru ka tambaye su, ina son saki matata, wayya ake yin saki? To da ana neman shawarar ƙwararru kafin a yi saki, to da sakin ya ragu. Domin ka samu ƙwararre zai ce, to me ma dalilin yin sakin ne? Sai ya ji wani ɗan abu ne kankani, sai ce wannan abe ma kai dalilin da za ku rabu ba, ka kirawo ta kawai ku zo ku zauna ku tattauna. In kuma za a rabu, to ka san rabuwa fa tana da nata haƙoƙin. Yadda ka auro ta da haƙoƙi, haka in za ka rabu da ita da haƙoƙi. Na farko, tana da ciki ko kuna da 'ya'ya tsakaninku? In ba kana da 'ya'ya ka saki mace da 'ya'ya biyar, to kowane yaro sai ka ci gaba da bashi kuɗin abinci har shekara 18. Na? Har sai ya kai 18 kana ci da shi. So da in su biyar ne, kowannensu yana cin 1,000 da safe, yana cin 1,000 da rana, yana cin 1,000 da daddare. Kaga za ka dinga bata 3,000 uku sau biyar, nawa kenan? 15,000 za ka dinga bata kullum ta duniya domin abinci kaɗai, banda magani, banda sutura, banda banda banda, duka waɗannan ba su shiga ciki ba. Sai ka kama mata inda za ta zauna. Sai mutum ya ce, a to in haka ne ma to a fasa sakin mamana, tun nan a gida ne abin da take cin baya kaiwa hakan. To kaga ashe kenan ana bayyana saki, za a yi saki, ana neman ƙwararru su ba da shawara kafin a yi saki, to shi ma sakin zai ragu. To in kuma an tabbatar sakin shi ya fi dacewa a yi, duk an shirya wa sakin, an shirya mata haƙoƙinta bayan rabuwa, da haƙoƙinsa bayan rabuwa, da haƙoƙin yara bayan rabuwa, da wanda zai riƙe su, da inda za su zauna, da karatunsu, da lafiyarsu, da iliminsu, da tarbiyyarsu, duka an gama tsarawa. To sai a rubuta takarda a bashi shi ma certificate na rabuwan aure. Shi ma ne ya kamata a ajiye shi. Ta nan za mu gane an yi aure 5,000, 1,000 ya mutu misali. To kaga mun gane cewa ashe rasuwar bata kai yawan abin da ake yi ba. Ko kuma an yi aure 5,000, 6,000 ya mutu misali, kaga ta nan za mu gano ashe mutuwa auren da ake ma tafi yawan auren yawa. To kaga ta nan sai mu ga za mu daidaita cikin wa'azi da karantarwa da faɗakarwa yadda za a ja hankalin mata su daina fitowa, kuma a ja hankalin maza su daina sakinsu. Sannan an mutu kuma akwai na mutuwa ko? In an mutu shi ma a je a rijistan gawar a asibiti, a ba da satifiket na mutuwa, yadda ta nan za mu iya gane a shekarar nan mutum kaza ne suka mutu. Amma yanzu da an ga baka motsi kawai sai a yi ma wanka a ce Allah ya ji kansa. Wani fa ba mutuwa ya ba ma. Da an je an kai wa ƙwararru sun bincika da kyau, wallahi za su ce wannan an jira, a ɗan jira, ba mutuwa ya ba. Amma a gida ne kawai da an ji baka motsi sai a ce Allah sarki ya mutu, a kawo ruwan ɗumi a yi masa wanka. Sai a maka wanka da ruwan ɗumi a ɗauka. Wani ana tsaka girgiza na ana tafiya za ka ga ya tari ya miƙe. Wani Allah ya taimake shi ma sai an gama shiri kam za a zuba ƙasa sai a ga yayi motsi, sai a ce wa ya dawo. Ba dawowa ya ba, dama ba mutuwa ya ba. Wanda ya mutu zai dawo ne cikin sauƙi? To saboda haka rashin sanin waɗannan kunce-kunce, kuma a ba da satifiket na wane ya rasu a rana kaza ga watan kaza a ajiye. Kun ga ta nan za mu gane yawan haihuwanmu, yawan aurenmu, yawan sakinmu, yawan masu lafiya da marasa lafiya a cikinmu, yawan mutuwa da ake yi. Sauran takardu kuma komai za a yi, a yi takarda, takardar siyan gida, takardar ba da gida, takardar ba da kyauta, takardar waƙafi, komai a yi shi a rubuce. Wasiya ce a yi a rubuce, ciniki ne a yi shi a rubuce. Sai ka ga mutum ya ɗara takardu ɗumi. Yi za ka ga banki sai su baka takarda mai shafi wajen 60 su ce wai ka karanta. In ka ce ai ba ya karanta, su ce to sa hannu a ƙarshe. Saboda duk abin da zai zame musu matsala sun riga sun sa shi a ciki. Kai kuma sun baka da lokacin da zaka ji duka karance, sai kawai mutum ya ce ina wajen sa hannu. To da ka sa hannun nan sun kama ka.
In aka samu problem ka ce, sai su ce duba takarda a ciki, duk mun sa maka sharaɗi, kai ne baka samu lokaci ka karanta ba. To mafi yawa ba ma son karanta sharaɗi in an bamu na takarda ko na kamfani ko na kaza, sauri muke kawai mu sa hannu. To wani abin zaka je ka sa hannun da zaka ɗaure kanka, duk asarori sun dawo da su kanka, kuma ka ce ka yadda. Duk bala, duk abin da ya faru sun ce yana kanka, kuma ka je ƙarshe ka sa hannu, baka samu ƙwararre ya karanta ma ba, baka samu da sai ga sun yi ma takardu mai yawan da baka da lokacin karanta. Ko ba ka suke ba da takardu ba? Duk wanda za ga ya baka takarda shafi 20, sai je can ƙarshe ya ce accept, agree ko accept. To kai kuma sai ka ce kai, wannan abin ya yawa, ina gurin accept din? Sai ka je ka sa kawai hannu. To ka kama kanka in baka karanta ba. Saboda haka wannan yana da kyau a dinga tsare wannan. Sannan mas'ala ta 10, wanda ake bi bashi, wanda ya karɓi bashin, shi zai faɗi abin da za a rubuta. Waliyumlil lazi alaihi alhaq, wanda ya karɓi bashi, domin shi zai ikirari, yayi ikirari, la uzra liman aqarra. Tunda ya riga ya ce ya karɓa, to shi ya kamata ya rubuta, kuma shi kuɗi shi ake bi kuɗi, shi ya kamata ya faɗi nawa ya karɓa. Ba kai zaka faɗi nawa ka bashi ba, ba mai rubutu da zai faɗi nawa aka bayar ba, shi za a tambaya nawa ne kuɗin da ka karɓa. In ya faɗa sai a rubuta. To kaga wannan yayi ikirari, ya yadda da waɗannan kuɗin a kansa. To sannan kuma matsala ta 11, shi mai rubutu zai bayanin dukkan haƙoƙi da suke kan wannan. Bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai, da suna Allah za a rubuta ta. Wata ba a bismillah ma ko? Yau rana ga watan kaza, a sa date na musulunci, a sa na turawa. Rana ga watan kaza, Alhaji wane ya siyawa da wane gidansa akan kuɗi kaza, ya ba shi rabi, saura rabi, zai cika rabin rana kaza ga watan kaza, ga kuɗin da ya bayar. Wata ran ma har account ɗin da aka yi transfer ɗin kuɗin a ciki akan sa sunan account ɗin, account ɗin da kuɗin ya fito da account ɗin da kuɗin ya shiga. Saboda an tashi matsala a koma statement na banki, za a iya gano ta inda aka yi transfer, nawa aka yi transfer, in an samu saɓani. Don wata rana za a iya sa rubutu takardar ta ɓata, ko kuma a sa shaida, shaidan ya mutu. Shi kuma kai ma iya baka shaida, kai ma ka ba wani shaida. Baka da lafiya, ka nemo wani amintacce ka ce to kai da Allah ka zama shaida, ni mutuwa zan yi saboda wane yana bin wane kuɗi. Shi ma za mu zo kan wannan matsalar. Shaida shaida kenan, da kuma shaida tsarkake shaida. Sannan na 12, al-iqraru sayyidul adilla. Wanda ya amsa to ya riga ya ɗaura kansa. To da haka shi yasa Allah ta'ala ya sanya wanda yake da haƙƙi a ka, wanda ya karɓi bashi, shine zai rubuta, ba wanda ya bada bashi ba. Shi zai gaya ma abin da mai rubutu zai faɗa, ko kuma mai rubutun ya rubuta ya bashi ya karanta a tsanake, kai je sa hannu ya je ya ɗaura kansa. Haka wannan akwai wayewa sosai. In an baka takarda, maimakon ka sa hannu da gaggawa, ka tsaya ka karanta ta. In baka iya karanta ba, nemi wani ƙararre ya karanta maka, ya maka bayani dalla dalla. An rubuto maka da Larabci ko da Turanci ko da wani yare, ka je ka sa hannu. Kaga wata takarda ta beli ce, za ka je ka sa hannu, baka san me sharuɗin belin, in ba a kan shi ba za a kamo ka, ka kuma ka sa hannu. Ka gani wata takarda ta wani abu ne. To kaga irin waɗannan abubuwa, kakkai saurin sa hannu fa, ka tsaya ka dinga karanta abu da kyau. Ko a irin wannan social media din ne, ko a irin application ɗin nan ne, wani da ya ga application sai ya kwafo kawai, sai ya danna OK. Kana danna OK, wannan application din yana fitowa waya ka, zai sace duk wasu information da ke ciki. Ka gani? Saboda haka ka daina saurin danna OK da accepted da yes. In ka ga yes ko OK ko accepted ko agree, ka dinga taka tsantsan da waɗannan. Wani abin za ka je ka sauke wa kanka rigima a cikin wayarka, ko wani virus ƙato ya shigo, ko haka su shigo su sace ma kuɗi ko sace maka information. Duk irin waɗannan abubuwa ya kamata mutum ya waye. Duk abin da gani a rubuce, ka daina saurin cewa ka yadda ko ka amince ko ka gamsu ko ka karɓa. Ka tsaya tukuna kai nazari, ka karanta kamar sau biyu ko sau uku. In baka sani ba, ka ne ka kira wani, wai kai abin nan ya ake yin sa ne? Sun ce min in danna okay, in danna? Ya ce a'a, kaka danna, kaka danna, jira tukunna mu ga me aka ce. Duk waɗannan suna nuna wayewar mutum da kuma sanin damuwarsa. Kuma matsala ta 13, faɗar wanda haƙƙi ke kansa ita ce abin karɓa in an zo warware matsala, ba wanda yake da haƙƙi ba, saboda shi Allah ta'ala ya ce ya shifta kuma a rubuta.
Sannan matsala ta 14, ya haramta ga wanda ake bin sa bashi ya tauye wani abu ko kuma ya wato rage wani abu cikin abin da zai shifta ko abin da zai rubuta. Sannan matsala ta 15, idan shi wanda ake bi bashin ba zai iya rubutawa ba, to Allah ta'ala ya ce a nemi wani ya rubuta masa, ko? A nemi wani ya rubuta masa, ya sa wali ya rubuta masa. To shi wannan waliyin da Allah ya faɗa, shi kansa waliyin Allah ya ce ya shifta, amma da me? Da adalci, kuma kada ya tauye komai. So da haka wannan waliyin wanda ake bin bashin ne, shine zai zo ya wannan aikin. Sannan shi kansa waliyin Allah ya sharɗanta cewa sai ya zama adali, sai ya zama adali. Za mu ji meye adali. To sai ya zama adali tukunna, sannan zai zama cikin waɗanda za su ba da wilaya. To sannan kuma matsala ta 18, an tabbatar mana da akwai wilaya a cikin dukiya. Kenan wani zai iya wakiltar wani akan harkar dukiya. Ya zama in baka san yadda ake siye ba, baka san yadda ake siyarwa ba, baka da wayewa ko baka da sanin yadda ake, ka nemi ƙwararre ka ɗauke shi a matsayin mai baka shawara akan harkar kuɗi. Yasa kuka ga gwamnati take da masu ba da shawara. Yanzu ne kawai ake masu ba da shawara 'yan amshin shata, amma da mai ba da shawara fa sai ka nemi ƙwararre. Mai ba da shawara akan harkar kaza, to harkar dama ita yake yi. Ba akwai na yawa profession ɗinsa ne, ƙwarewarsa ce dama. Mai ba da shawara fa, shawara. Amma yanzu sai kaga an ɗauke shi mai ba da shawara, amma a gama gwamnatin bai ga wanda zai ba da shawaran ba. In da ba shawararsa ake so ba, so ake a ɗan makala shi a wani guri yana ɗan samun wani abu yana ɓatarwa. Ba dan shawararsa aka ɗauke shi ba, ya isa ya ba da shawara, ya ma ga wanda zai ba shawara, amma ya ce mai ba da shawara ko mataimaki na musamman, kuma ba taimakonsa ake nema ba. Wadira waɗannan mukaman masu mahimmanci ne. Ya kamata a ce ƙwararru da professors da doctors da gogaggu da masana su ake sawa a wannan ɓangaren fa. Da su ake sawan kuma gwamnati za ta yi kyau, za ta tafi. Amma ka ɗauko wani ɗan jagaliya ka ce wai mai baka shawara. Da ɗan jagaliya wace shawara zai baka? Ina ma ya ganka? Ka gani? Saboda haka in an ce mai bada shawara, amintaccen mutum ake so, mai ilimi, mai karatu, mai basira, wanda ya san abin da zai bada shawara a kai. Kuma ya samu lokaci ya dinga zama da wanda ya ɗauke shi ya ba shi shawarar, yana ba shi shawarar. To shine ƙwarewar. Kai kuma masu baka shawarar nan, idan ƙwararru ne, ka dinga jin shawararsu, domin kullum suna tare da jama'a, suna tare da jama'a, suna jin me ke faruwa. To shawararsu za ta taimake ka, tunda ba komai za ka sani ba, ba komai za ka iya ba, ba komai ka goge ba. Dan Allah ya baka mulki ba yana nufin kafi kowa ilimi, kafi kowa karatu, kafi kowa iyawa ba. In kana son gwamnatin ka ta yi nasara, sai ka jawo masu ilimi da basira ka kewaye su da kai, su kuma su dinga baka shawarar da ta dace. To wannan shi ma yana cikin abin da aka ce a kula da shi. Sannan na 19, haƙƙi yana kan wanda aka bawa bashi, ko da wawa ne ko yaro ne, ba a kan waliyin ba. Shi waliyi wakili ne. In an tashi a cikin kuɗin wannan za a ɗauka, akwai kuma cikin kuɗinsa za a biya. Sannan ko matsala ta 20, wato tasarrufin wawa da kuma wanda yake mahaukaci da yaro, ba a yadda da wannan ba a cikin harkar kuɗi. Shi yasa Allah ya ce a wakilce su a yi musu rubutu. Kenan tunda har za a wakilce su a yi musu rubutu, to yaro ba za a bashi ya kashe kuɗinsa da kansa ba, haka wawa ba za a bashi ya kashe kuɗinsa da kansa ba, haka nan wanda ba shi da yake da raunin tunani, to shi ma ba za a bashi gaɓo ya je ya dinga kashe kuɗinsa da kansa ba, don sai kaga yana kashe su ba ta hanyar da ta dace ba. Sannan ko matsala ta 21, ingancin tasarrufin shi wali a cikin dukiyan wanda aka ambata. Sannan kuma na 22, an shar'anta koyan rubutun yadda ake rubuta wasiƙa da kuma yadda ake rubuta ciniki. Wannan fardu kifaya ne a samu a cikin musulmi wasu na da ƙwarewa ko su mai da hakan sana'a ma, ana zuwa gurinsu suna yin rubutu don a samu warware matsala. Sannan kuma na 22, an shar'anta mana kafa shaida a cikin harkar ƙulla ciniki, aufu bil uqudi. To da abin da za a ƙulla, ko ciniki ko kasuwanci ko kaza, a saka shaida. Waɗannan shaidun kuma za mu ji wani irin shaidu ake buƙata a shar'anta wannan. To sannan kuma mafi ƙarancin shaidu a cikin harkar dukiya shine a samu maza guda biyu, ko kuma a samu namiji ɗaya da mata guda biyu, ko kuma a samu wanda ake karɓar shaidar mutum ɗaya tare da rantsuwa. Idan misali shaida ɗaya aka samu, nan Allah ta'ala ce a kafa shaida mutum biyu maza, ko kuma a samu namiji ɗaya da mata biyu. To sai aka samu namiji ɗaya ba a samu wani namiji ɗayan ba, ko aka samu namiji ɗaya ba a samu mata guda biyun ba. To ya za a yi kuma gashi ana son a ƙulla abin? To shine ake sa shaida ɗaya tare da rantsuwa. Don ka kawo shaida ɗaya, ina bin sa kuɗi, ina shaidu? Babu, mutum ɗaya nake da shi shaida. Sai a ce to za ka haɗa da rantsuwa. To sai ka haɗa da rantsuwa. Ga shaida ɗaya kuma ba zai isa a baka dukiya ba, sai ka haɗa da rantsuwa, ya zama shaida biyu kenan. To wannan ana yi. Shi yasa ayi za mu ga sharaɗin da aka samu wanda za a karɓi shaidarsa a musulunci, na farko ya zama baligi. Don haka dole ka kawo baligi. Na biyu, dole ka kawo mai hankali. Ba za a ce waye shaidanka ka kawo yaro, ko a kawo shaidanka ka kawo mahaukaci, ba za a karɓa ba. Dole ka kawo kuma wanda ya iya, wanda yake magana. Ba za ka kawo kurma ba, za ka kawo kurma ba, sai dai in rubutu ne, shi kuma kurman ya iya rubutu, a rubuce aka yi. Amma ba haka ba, dole ka kawo wanda zai iya furtawa, ya ji abin da aka faɗa kuma ya riƙe, kuma zai iya furtawa. Sannan dole ka kawo musulmi. Dole ka kawo musulmi, sai dai in a wasiya ne a lokacin tafiya, wannan ana iya karɓar shaidan ahlul kitabu tare da rantsuwa. Sannan dole mutum ya zama ya haddace abin da ya rubuta. A gabana wane ya ba wane, rana kaza ga watan kaza aka bayar, rana za a kawo. Amma sai aka kira ka shaida, sai ka ce ina jin ko biyar ne ko shida ne, anya ko ba takwas ba ne? A ce kai tashi da Allah, da za ka samu cikin rudu, kai da aka kafa ka shaida kuma ka zo kana cewa ko kaza ko kaza. Ai ba koko a harkar kuɗi, ba magana koko, yaƙini ake so ka sakankance da shi. Don an ga mutum bai da hadda ko bai haddace ba, to kaga ba za a karɓi shaidarsa ba. Sannan kuma a samu adala, ya zama adali, wato wanda zai kawo shaida. Waɗannan sharaɗin guda shida su ake kiyayewa wajen karɓar shaidar wanda za a ba da shaidarsa a cikin harkar kuɗi da harkar rubutu da sauransu. Sannan akwai abubuwa guda 10 kuma da ake la'akari da su a watsar da shaidar mutum. Akwai wasu abubuwa guda 10 da ake la'akari da su, ka zo ka ba da shaida, alƙali ya ce bai karɓi shaida ka ba, ko bai yarda da shaida ka ba, ko ba za a amfani da shaida ka ba, ko kuma ka ba da shaida ba za a karɓa ba. Akwai yarinta dai, a ce waye shaidunka, ka ce yara. Duk da yake akwai inda ake karɓar shaidar yara, za mu ji gurare guda tara da ake karɓar shaidu daban-daban. Akwai lokacin da yara kaɗai ake karɓar shaidar su. Wani ne ya zo ya wani abu a gaban yara, duk yaran suna nan suka gani su kaɗai, sai kuma ya yi kisan kai ko ya ta'addanci ko ya barna ya gudu, aka tambaya waye, suka ce wane ne. To in ba wani babba ne ya zo tsakaninsu ya shiga ya laƙana musu ba, za a iya karɓar shaidar yara. Don dai bakinsu ya haɗu gaba ɗaya a kai, to an yi ne. Amma wani babba ya ce in an ce waye, ku ce wane ne, to kaga ya ɓata abu, sai babba su alewa, to kaga ya ɓata shaidar. Yasa aka ce idan babban mutum bai shiga tsakaninsu ya ɓata shaidar ba, za a iya karɓar shaidar su akan abin da ya shafi abin da yara suke yi. Yanzu yara su ce wane ne ya buge shi, kaga shi ya buge shi, tunda duk sun haɗu. Wane ne ya make shi, wane ne ya ture shi. Yara duk za su taho gida su ba da shaida wane ne ya kaza. To irin wannan da wuya a samu ƙarya a cikin wannan harkar ta yara. Sannan ba za ka kawo mahaukaci ba, a zo a ce kai, alƙali ya ce shekara ka nawa, ya ce to da dai shekara ta kaza, amma ina ga ko wataƙila yanzu ta ragu ko ta ƙaru, zai ci tashi ka tafi. Ba za ka karɓi shaidarsa ba. Haka in ka kawo wanda yake akaras, wanda baya ji ko kuma baya magana, kurma ko bebe, to shi ma a wajen harkar magana ba za ka kawo shi ba. Duk da yanzu Allah ya sa gashi ma ana maganan kurame suna da ilimi wanda ake koyar da su karatu da rubutu da sauransu, har ma da shaida, har da digiri da masta da PhD, har da profesa na irin wannan wato rubutun da karatun. To kaga wannan ya nuna kenan yanzu ana malamai suna iya duba wannan harkar su ƙara tantancewa. Sannan ba za ka kawo kafiri ba ka ce shine shaidarka, dole sai ka nemo musulmi, sai dai a harkar wasiya ne. Sannan ba za ka kawo fasiki ba, dan shi fasiki abin da yasa ake gudu, za a iya haɗa baki da shi tunda ba mutumin arziki ba ne, a ƙara ko a rage ko a canza. Sannan ba za ka kawo wanda bai haddace ba, wanda ba shi da hadda, ko kuma mai yawan mantuwa, ko kuma wanda akwai gaba tsakaninsu da wanda zai ba da shaidar. Akwai gaba, kaga in akwai gaba mutum zai ce ƙwarai yayi, eh ƙwarai, sai ya ƙara mama ko ya rage maka dan mugunta. To ba a yin wannan. Sannan wanda akwai tuhuma ma, ko tuhuma ce a tsakani, kun taɓa neman aure da shi ka da shi, sai aka ce shine shaidarka. Na'am, za a iya samun matsala ko kun tsaya takara ka da shi, Kun taɓa neman ciyaman ko kansila ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa ya kada kai, aka ce waye shaida, aka ce shi ne. Kaga akwai yar tuhuma tuhuma. Zai iya faɗa gaskiya, amma kuma dai akwai ɗan tsore-tsore, saboda watakila wancan abin a baya masa tabo, yana neman inda zai huce. To haka nan makusanci, kusanci in ya kusanci da yawa, ba za a ce waye shaida ka ce ɗana ba, ko a ce waye shaidan ka ce babana, ko a ce waye shaida ka ce matata. To matakan an karɓo abin dama da ita za a ci ai. Shi yasa ba za a karɓi, ba za a, akwai ɗan tuhuma a cikin shaidar ɗa akan uba, uba akan ɗa, miji akan mata, mata akan miji, saboda kusancin su yayi yawa, ba za a rubuta su a cikin shaida ba. Ba za a ce kawo shaida a rubuta ka kawo matarka ba, sai dai in shaidunka aka ce ka kawo, shi ma ya kawo shaidunsa, ko ka kawo next of kin ɗinka, shi ma ya kawo nasa. To kaga wannan an san suwa ake sawa. To haka nan kuma irin shaidar da za ta iya jawo maka amfani ko ta tunkuɗe maka sharri, ita ma ba za a yarda da ita ba. Sai aka gano ashe yana neman auren yarsa a gaba, ba a yi auren ba yanzu, sai je ba da shaida a kansa mai kyau. Wannan shaida za ta taimaka a yi me, a yi maza a yi wannan auren. Ko kuma dama yana bin sa bashi, in ya je ba da wannan shaida zai sa ya rage masa. Ko dai akwai wani kusan, akwai wani amfani ko wani sharri da hakan zai tunkuɗe masa. To shi ma a nan gurin malamai suka ce duk ai taka tsantsan wajen shaida. To musulunci addini ne mai hikima, addini ne mai adalci, addini ne mai gaskiya, addini ne da baya son a cuce ka, baya son kai ma ka cuci kowa. La tazlimuna wa la tuzlamun, kakka cuta ka a cuce ka. To shi za ku ga yadda ake ba da shaida da yadda ake sa shaidu yake bambanta. Misali, akwai inda a musulunci ba a karɓar shaidar mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku, sai mutum huɗu. Kamar ina? Kamar zina da luwaɗi da sauransu. Idan mutum ya zo ya ce wane ya yi zina, to sai a ce je ka kawo shaidu mutum huɗu, kuma dukkansu maza, kuma dukkansu nagartattun mutane. In an samu uku nagartattu, ɗaya ba nagartacce ba ne, shaida ta faɗi. To balle kuma biyu ko uku, sai duk sun zama nagartattu. To su nagartattu me ya kashe su ga inda ake zina ma? Kaga Allah so yake rufa mana asiri mu tuba. In ku har kaga duk sharaɗin nan ya cika, to dama Allah ne yake so a kama ka. To sai ka kawo shaidu huɗu. In ka kasa kawo shaidu huɗu, sai an maka bulala ta ƙazafi. Shi yasa ku kiyayi kana faɗa da mutum ko fushi ya haɗa ka da shi, ka ce masa mazinaci ko ka ce masa ɗan luwaɗi. Kaga wannan kalmar, ƙara ka ce ana tuhumarsa, za ka iya ka samu ɗan mafita, lauya zai iya kare ka, ko bulala ce a yi ma ko wani abu. Amma ka ce wane ya yi zina ko wane ya yi luwaɗi, to Allah ta'ala ce ka nemo shaidu guda huɗu, bi arba'ati shuhada. Fa iz lam ya'tu bi arba'ati shuhada ulaka inda Allahi humul kadhibun. Idan musu kawo shaidu huɗu ba, Allah ya ce a gurin Allah, ba ma a gurin mutane ba, sunansu makaryata. Kuma ta yiwa fa uku sun gani. Shi yasa an kaga ana zina, ka ja bakin ka, kai wa mutumin nasiha, kai ka daina, kar ka sake, ka ji ko? Don Allah a duba girma, aba ma aba kai din mana, sai ka wuce. To kakka ga kowa labari, wannan labarin ya tsaya daga nan. In ka je ka ba wani labari, to shi kuma kai ka ƙara kotu, kai din ka gani, amma sai an zane ka, saboda baka kai ba ku isa, ba ku cika adadi ba. In biyu suka gani su shiru, in uku suka gani su, in huɗu sun gani, to kafin ku faɗa ma sai kun ce to mu hudun ma yaya muke ne ne? Sai ku ga ɗaya mashayin giya ne, ku ce a to kawai mu je mu man nasiha, mu ma addu'a Allah ya shirye shi. Saboda Allah yana son ya kare mutuncin jama'a, kada wani ya fushi ko ya faɗa ya haɗa ku ko rashin fahimta ya je ya ƙaga maka. To kun ga a nan Allah ya ce shaidun sai sun kai huɗu. Sannan akwai inda ake karɓar shaidun mutum uku. A ina ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baya halatta mutum yana da arziki, yana da wadata, ya dawo kuma yana roƙo yana bara, har sai mutum uku sun ba da shaida cewa lalle arzikinsa ya kare. To wannan hadisi da shi malamai suka kafa hujja cewa a nan za a iya karɓar shaidun mutum uku a wajen cewa lalle wani ya cancanci a bashi zakka ko a bashi taimako, saboda alamomi da waɗannan mutum ukun suka ba da shaida cewa ya karye, yana buƙatar taimako don ya ƙara ɗora kansa. To a nan shaidar mutum uku ta isa. Sannan da ake karɓar shaidar mutum biyu kuma, mutum biyu sun isa.
Su ba da shaida shine wajen aure. In za ka neman aure, duk wannan gayyar da ake yi fa kawai ta zumunta ce. Amma ka ɗau mutum bi tak ka sa su a bayan motarka, ko da kai mai karɓa, shi ma mai bayawa ya zo shi kaɗai, ku huɗu kaɗai kun isa ku ɗaura aure. Ku huɗu, mutum huɗu. Duk wani abin da ake ta yi a kashe miliyoyin kuɗi a tafi ɗaurin aure, a kashe miliyoyin kuɗi a tafi kaza, in ba zumunta za a yi ba duk asara ne, asarar kuɗi ne. Zamanin sabai ba a kiran, ba a zuwan gayyar ɗaurin aure. Ko akan hanya ka haɗu, kai kana son yata, to mu zauna nan, kai zo zauna, zauna kai ma, sai a ɗaura shi kenan an gama. Ba a wahalar da mutane. Amma sai ka ga daga nan sai a tafi Sakkwato, a tafi Birnin Kabi ɗaurin aure, kuma wani baka je ba kun ɓata kenan. A tafi a zuba mai. Yanzu akwai wanda aka ce za a ɗaurin aure, aka ce kowa ya ba da 50,000, za a har haɗa a kama motoci wajen mutum 40 fa, nawa kenan? Miliyan na huɗu, miliyan 2. To yanzu da Allah da su bashi miliyan 2n nan su fasa zuwa ɗaurin auren, wannan miliyan 2n yanzu sai kayan abincin da zai ishe shi wajen shekara ɗaya.
Sosai.
Su bari in an dawo sai su ce ba mu samu daman zuwa ba, amma ga miliyan 2 abokai suka ce a baka. Wallahi sai ya fi farin ciki da wannan miliyan 2n fiye da wancan yawon da za a je a ɗauki hotuna. Kai ba shaida ba. Wasu ma ana ɗaurin auren ba shiga masallacin suke ba, suna gefe ana ta tattaunawa, ana gaggaisawa da sauransu. Saboda haka akwai inda ake karɓar shaida mutum biyu. Haka wajen aure, wajen isa, wajen wato ɗalak da saki da raja'a, duk ana karɓar shaida mutum biyu. Akwai kuma inda shaidar mutum ɗaya ma take wadatarwa. Kai, musulunci. A ina ne?
Ganin wata.
Wajen ganin wata. Amma a mazhabar Imam Malik ba a karɓar shaidar mutum ɗaya fa, sai biyu. Amma a mazhabar Imam Shafi yana kafa hujja da hadisi Abdullahi dan Umar: tara annasul hilala fara'aituhu fa akhbartu Rasulallah anni ra'aituhu fasamahu wa amara nasa bisiyamihi. Na ga wata ni kadai, na ba manzon Allah labari, na ce masa, ya Rasulallah, na ga wata. Manzon Allah ya ce a sanar an ga wata. Abdullahi dan Umar. To nan ana karɓar shaidar mutum ɗaya. Akwai kuma inda ake karɓar shi ma shaidar mutum ɗaya wajen tantance ciwo. Likita wanda zai tantance ciwo ya ce ba za ka yi azumi ba ko za ka yi, ko mace za ta ajiye azumi. Likita ɗaya ƙwararre in ya ce kana da ciwon da ba za ka iya azumi ba, ya baka shaida, sai ka aje. Wannan ana ɗaukan shi ma shaidar wato mutum ɗaya akan harkar magani. Akwai kuma da ake karɓar shaidar mutum ɗaya da rantsuwa, shine inda aka kasa samun shaidu biyu, sai a haɗa da rantsuwa, sai a ba mutum haƙƙinsa na dukiya. Akwai kuma da ake karɓar shaidar mace ɗaya ma. Akwai wajen haihuwa, sai a zama mace mijinta ya bar biliyan 10, ya rasu, amma ya bar matarsa da ciki, bai da kowa a duniyan nan sai wannan matar, sai wannan mai wannan cikin. Amma yana da 'yan uwa shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai suna nan. To idan wannan yaron ya zo duniya da rai, ya haramta wa shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai gado.
Ya kwashe.
Duk ya kwashe shi kaɗai. To idan wannan shaƙiƙan da li'abban da li'umman ba masu imani ba ne, za su je su ba wa matan wani guba ta sha, ɗan ya mutu a cikinta. Ka san kuɗi ba abin da baya jawo an ba imani. To saboda haka wannan matar alƙali zai sa a ɗauke ta daga gidan da take ta kaba, a kai ta wani gida a ajiye, a kuma samu nas ƙwararriya amintacciya ta zama ita take kula da ita. Saboda idan ɗan ya zo ya yi kuka ya mutu, yana zuwa sai ya yi tari ko ya kuka sai ya mutu, to ya hana su gado, sai dai shi kuma a ci gadonsa. Amma su ya hana su cin gadon wannan ɗan uwan nasu, sai dai shi kuma a nemo suwa shi kuma za su ci gadonsa. Amma in ya zo ba rai, to shikenan wannan shi ba zai ci ba ko ba zai hana wani ya ci ba. To kun ga wannan gabar tana da mahimmanci. To sai shi alkali sai ya tura nurse ƙwararriya ta je gurin, ita za ta yi masa rikodin, ta rubuta masa an haifi ɗan nan da rai, bayan ya zo duniya da minti 2 ya cika, shikenan ya hana su gado, ko kuma ya zo babu rai. To kaga ita ma nan matar sai an sa mata ido, in ba haka ba ana iya bata cin hanci da rashawa, musamman yanzu yadda cin hanci da rashawa wannan yawa akan harkar dukiya. To irin wannan gabar ana karɓar shaidar mace guda ɗaya Akan abin da ya shafi mata ko ya shafi wannan ɓangaren wajen haihuwa da wajen shayarwa da makamantansu. Akwai kuma da ake karɓar shaida ahlul kitab ma, ahlul kitab su ba da shaida a karɓa, musamman a wajen wasiya a lokacin tafiya, kamar da muka karanta a can baya. Sannan kuma akwai inda ake karɓar shaidar yara, shine muka yi bayani akan abin da yara wani ya ji ma wani rauni a cikinsu, duk suka bakinsu ya haɗu akan cewa wane ne ya yi, to wannan shaida ana iya itibari da ita a kuma ci gaba da bincike don a tabbatar da abin ko kuma a rushe shi. To wannan shi yasa ya ce la tuqbalu shahadatu sibyan, ba a karɓar shaidar yara sai a irin wannan. To akwai kuma inda ake karɓar, ba a karɓar shaidar mata su kaɗai a cikin harkar dukiya. Shi yasa an za ka nemo shaidu, ka nemo maza a harkar dukiya. Su mata akwai inda ake karɓar tasu shaidar. To haka nan kuma shaidar da bawa ya bayar, inda ya balaga kuma yana da aminci, za a iya karɓa don shi ma namiji ne. Sannan shaidar waɗanda ba musulmi ba, mazansu ko mata, ba za a karɓe ta ba sai a wasiya kaɗai tare da rantsuwa. Sannan kuma an nuna irin darajar da maza suke da ita da irin darajar da mata suke da ita. Sannan an nuna bambancin darajojinsu. Akwai inda namiji ya fi mace, akwai inda mace ta fi namiji, akwai inda suke yin daidai. A wajen ibada duk ɗaya ne. Man ko man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, ko mace ce ko namiji. Man amila salihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har zuwa ƙarshe. Kaga duk wannan an nuna maza suna kaiwa wannan muƙamin, mata suna kaiwa. Amma akwai wasu gurare guda biyar a shari'a waɗanda ake cewa namiji zai ɗauki ko namiji ɗaya a kawo mata biyu. Daga ci akwai wajen shaidan nan, akwai wajen yanci. Idan ka yanta bayi mata guda biyu, daidai yake da ka yanta namiji guda ɗaya. Akwai maganar ina?
Gado.
Gado. Shi ma gadon a wasu matsaloli ne, amma akwai matsalolin da ma mace take fin namiji gado, akwai matsalolin da suke zama kansu ɗaya, akwai matsalolin da duk wanda ya karanta gado ya san waɗannan matsalolin. Akwai matsalolin da kuma ake ba mace ɗaya a ba namiji biyu. Saboda bisa aka ba namiji biyu, in ka duba da biyun ma daidai nasu ne. Yanzu ko nawa aka ba mu ba nasu ba ne? A gani? Kuma dama an ka kula ai hikima Allah ta'ala da ya ce a ba mu biyu a ba su ɗaya. In an zo aure, kai da aka ba biyu sai aka ce ka kama gida, ka yi lefe, ka biya sadaki, in an haihu ka sai ragon suna, in an je asibiti ka biya kuɗin magani, na'am, ka siyo omo, ka siyo sabulu, in sallah ta zo ka yi mata ɗinki, in an kai yara makaranta ka biya musu kuɗin makaranta. Biyun duk sun ƙare a kansu kenan, duk sun koma kanta biyun. Ita kuma ɗayan nan da aka bata, in dai tana da uba ba za ta ci da kanta ba, babanta ne zai dinga ci da ita, yana sha da ita, yana mata tufafi, yana bata kayan kwalliya. In tana da miji ba za ta ci ko ɗaya daga wannan ɗayan ba. Miji duk sai abubuwan nan guda 10 shi zai yi, da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da kayan kwalliya da kayan tsafta da magani da asibiti da gidan kwana da komai na mijinta ne zai yi. In kuma ta tsufa ya dawo kan 'ya'yanta, to ɗayan na me? Kina hannun babanki, babanki ke ɗaukar nauyinki. Kina hannun mijinki, mijinki ke ɗaukar nauyinki. In kin tsufa, wabil walidaini ihsana, ƴaƴanki nauyi ya dawo kansu. Kana da baba, zaka barta ta sai wani abu da kanta in kana da hali? Kana da mata, ba komai kai kake yi ba. In kana da ƴa, zaka ce ta je ta nemo kuɗin makaranta? Komai kai zaka yi. Saboda haka nauyin kuɗi gaba ɗaya yana kan maza. Wa bima anfaqu min amwalihim. Yasa da Allah ta'ala ce a ba su ɗaya, inda a ce Allah bai ɗora mana nauyin komai ba, to sai a raba daidai, kowa ya je in ƙarshen wata ya ce to ki biya na wannan watan, ni kuma biya na wata na gaba. Amma Allah ta'ala da ya ɗora mana harkar kuɗi sai ya ce a ba mu biyu. Su kuma da za a ɗora musu, ba ɗora musu komai ba, sai aka ce a ba su ɗaya. To yanzu aka je ka karɓo gadon ka miliyan 2, mace ta karɓo gadon ta miliyan 1, a nawa za a ci komai? Komai a miliyan 2n ka za a yi, banda miliyan ɗayanta. Kai mace ko baka bata kuɗin abinci ba sati guda, taranta a kuɗin ta ta ci, to a ƙa'idar shari'a in ka zo sai ta baka lissafi ka biya, in bata yafe ma ba. Kai Malikiya sun ce ko ɗaure ka aka yi, mace ta ci gaba da cin abinci tana rubuta ma. In ka fito sai ta ce mai gida akwai wani bashin fa, ko za a sake koma. In dai ba yafewa ta ba sai ka biya, tunda dai matarka ce. Kun ga wannan duk ana nuna mana cewa harkar kuɗi da ake ɗora maza ana son su kyautata wa mata ne. Na 30, wanda ya manta shaida sai aka tunatar da shi sai ya tuna.
Don za ka iya mantawa kuma ka tuna. To wannan ya tuna ɗin shi sa Allah ya fatu zakira ihdahuma al-ukhra. Sannan idan mutum ya ji tsoron shaida na 31, in ya ba da shaida za ta zama matsala, to babu komai wajen ba da shaidan nan, mutum sai ya rubuta cewa shi ma ya rubuta yadda aka rubuta shi a matsayin mai ba da shaida, shi ma ya rubuta takarda cewa ya zama shaida akan kaza, saboda ko ya rasu wannan takarda za a iya amfani da ita. Sannan na 32, baya halatta ga mai ba da shaida ya ki ba da shaida sai yana da wani uzuri. Sannan kuma baya halatta, kuma ba wajibi ba ne mutum ya amsa je ya ba da shaida idan wato ya zama bai cika sharaɗin da ake buƙata na ba da shaida ba. Sannan na 34, an hana ƙosawa da kuma gajiyawa bisa rubuta abin da aka yi na kasuwanci, ko kaɗan ne ko mai yawa ne. Sannan na 35, an yi bayanin hikima da ke cikin shar'anta rubuta basussuka da ko ba da shaida a kai. Zalika adna Allah huwa aqsatu Sannan wa aqawma shahada.
inda Allah wa aqwam.
Sannan 36, an ba da sauƙi wajen rubutu idan kasuwanci hannu da hannu ne, ga kaya ga kuɗi, wannan ba sai an rubuta ba. Kai ka karɓi kaya, shi ya karɓi kuɗi, sai ana tsoron rigima ne sai a rubuta an bashi kayan, shi kuma ya rubuta ya ba da kuɗin. Sannan na 38, ka a cutar da mai rubutu ko mai ba da shaida ta hanyar kallafa musu abin da zai wahalar da su ko kuma abin da ba zai musu daɗi ba. Sannan kuma na 39, saba ma wannan aya, Allah ce fa innahu fusuqun bikum, laifi ne mutum ya zama ya saba waɗannan dokoki da Allah ya sharɗanta. Sannan na 40, wato idan mutum an tabbatar fasiki ne, ko kuma daga baya bayan ya ɗau shaida yana fasiki sai kuma ya dawo mutumin kirki, ko kuma yana mutumin kirki sai ya dawo fasiki, wajen ɗauka yana mutumin kirki, wajen bayarwa kuma sai ya dawo fasiki, za a karɓa? Shi sa aka ce ba za a karɓa ba, da ya ce fa innahu fusuqun bikum. Sannan kuma wannan aya ta nuna mana mu tashi mu nemi ilimi, kuma Allah ta'ala yana ƙara mana ilimi akan wanda muke nema, domin sai ka nemi ilimi kaɗan sai Allah ya faɗaɗa maka shi. Sannan ko ya mana tasirin tsoron Allah, yadda yake gyara zuciyar mutane, yake gyara ayyukan mutane. To nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓa harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sai tambaya. Malam, wannan tambayar daga ɗaliban FCE ne, suka ce shin malam ko ya halasta ya yi ƙaryan shekaru sa don ya samu admission, ya canza shekarunsa ne? Shekaru ya ba musu ƙarya tunda suna ne da suke ko? Ta aka yi dole wanda zai shiga makaranta sai na da shekaru misali 25, shi kuma ya kai 27, sai ya shafe biyun sama ko ya da 25, ko kuma a yana 23 ne aka ce sai mai shekara 25, sai ya ƙara lamba biyu suka zama 25. Ai mafi yawan ɗalibai da suke shiga makarantu akan harkar shekaru sai sun yi gyara, ko takardar haihuwa ko kaza ko kaza. Wannan fa har masu zuwa jami'ar Islamiyya ta Madina da masu zuwa Azhar da masu zuwa Sudan da masu kaza, duk inda zaka fita karatu a duniya inda kana so sai su sun sa ka'idar su ne, sai ka ga lalle a ka'idodin akwai wanda ka karya, sai ka yi ɗan gyare-gyare. To wannan tunda ba aiki ba ne, ko ba aiki za a baka da shi ba, ba kuma sana'a za ka yi da shi ba, gyaran takardun neman ilimi ne. To wannan malamai suna yin sauƙi. Sheikh Usaimin ya ce wannan babu laifi mutum ya gyara takardunsa don ya je makaranta, amma gyaran takardi don neman aiki, ya ce wannan shine haramu. Domin shi aiki barna za ka yi in ka gyara, ko a gyara maka takardu ka tafi neman aiki, kaga baka iya ba kenan. Amma a gyara ma takardu ka shiga makaranta ka nemi sani, wannan kamar wasila din aka gyara ko, amma gaya shine kuma a ce ka iya karatun da baka iya ba, ya ce wannan shine problem. Da haka ka a ba mutum shaida na abin da bai iya ba, amma za a iya taimaka masa ya shiga neman ilimi. Aga cewa wato takardarsa ba ta da kyau, a iya gyara masa takardunsa don ya shiga makaranta ya nemi ilimi, amma ba za a gyara masa takardu don ya yi aiki da su ba. To dan zai aikin da bai iya ba barna zai. Amma wannan ku dama koyo za shi. Dan wani dan shekara ɗaya da zaka cire ka je ka koyi ilimi, ka gani? Malam mai tambaya tana cewa shekarunta 18, amma har yanzu bata fara ganin al'ada ba. To dama ai ba da al'ada kaɗai ake fara ibada ba. Shekara 15 idan mutum ya kai, namiji ko mace, to alƙalami ya hau kansa.
Ko ya fara al'ada ko bai mafarki ba ko bai ga alamomi ba, tunda alamomin dama ai guda nawa ne? Guda huɗu ne ko? To daga ci akwai kaiwa shekara 15. To da haka kenan zaki fara ibada da kin kai shekara 15 ko baki fara al'ada ba. Malam, saura kirs a sha ruwa sai al'ada ta yi dawo, shikenan baki da azumin wannan rana, tunda kiris ne, ba wai an sha ruwa ya zo ba. Ya zo daidai shan ruwa, ya zo kafin a sha ruwa, ya zo daidai ana shan ruwa, suna da bambanci aiko. Kafin a sha ruwa ya ɓata azumi, daidai za a sha ruwa fa suka zo tare da shan ruwa. Na'am?
Azumi ya tsira.
Azumi ya tsira ko? Bayan shan ruwa ma azumi ya tsira. Lokacin shan ruwa ma azumi ya tsira. Tunda ai dama za ma a sha ruwa. Kaga kenan tunda za a sha ruwa a karya azumi, al'ada ta fito ta karya azumi, to kaga shikenan ai. Abu ya zo daidai kan kari. Amma kafin a sha ruwa ko da kirs ɗin nan da kika faɗa minti 2 ne ko minti 1, to kin ga shikenan azumin sai kin sake shi bayan sallah. Sai kin rama shi. To kafin mu yi addu'o'i muna maraba da zuwan Malam Ibrahim Zamfara. Malam Ibrahim Zamfara tunda muka buɗe tafsirin nan shekara 28 da shi aka buɗe. Lokacin da mun tashi nan ma gidansa muke zuwa duk laccoci da karatu, ba ma inda za a yi lacca ko karatu ko waye sai gine gidansa ne yake da fili ko da makarantar da za a je can a yi lacca. Ina ga shekara 29 waye nan yake gurin lokaci. Shekara 29. Kowa ya cire shekara 29 a nasa shekaru. Mu mu cire 29 muga saura nawa. Malam Ibrahim Zamfara, Allah ya saka ma da alheri. An yi hidima sosai ana yi, kuma Allah ya saka da alheri. Kuma ya zo da saƙon ɗinkin kayan marayu maza 100 mata 100 daga Alhajiyal. To Allah ya saka da alheri da wannan saƙo na ɗinkakkun kaya na maza guda 100 da mata guda 100. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara arziki da wadata. Gudunmawa da addu'o'i akwai 15,000 daga Tatako, Allah ya biya mishi bukatunshi. Akwai 1,000 a taya ni addu'a kan sana'ata, Ƙur'ani guda 4 a mun addu'a, 5,000 daga Aishatu, Allah ya biya bukatuna, 500 Allah ya bani mata ta gari, 1,000 Allah ya biya mun bukatata ta gari, 250,000 daga Dr. Aminu Yaguda, Accountant General, kuma shi ya ɗauki nauyin saka wannan tafsiri ɗin a Vision MF, Radio FM. To Allah saka mata da alheri. 2,000 ina neman jari. Ƙur'anai guda 8 daga wani bawan Allah, 1,000 a yi min wa iyayena addu'a, 1,000 a sa asusun marayu, 3,000 bashi ya mun yawa. Mace ɗaya ta musulunta yau, sunanta Gibrila, Gibriliya ko me? Gabriel. Ta dawo Maryam Gabriel daga Kaltungo ta zo. Insha Allah gobe mun ce duka a tara waɗanda suka shiga addinin musulunci kusan su 60 ko? Kusan su 60 gobe mun ce a tara su, insha Allah za mu yi musu jawabai na musamman da zai ƙara ƙarfafa su a cikin addinin musulunci. Gobe ne ko? Yawa, gobe a gidan marayu na Tumfure. A taya ni da addu'a, iyayena da yarana sun rasu. To Allah biya, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Malam, na daɗe ina a caɓa, Allah ya hore min nawa. To Allah ya hore ma naka. Bashi ya min yawa, Allah ya baka hanyar biya. Shekaru 4 ina fama da ciwon ido, Allah ya kawo sauƙi. Na fara karatu, Allah ya ba da sa'a. Sauran bukatu na jama'a duka muna roƙon Allah, muna tawassali da sunayensa masu girma da siffofinsa maɗaukaka. Duk mai buƙata ta alheri Allah ya biya masa, duk mai damuwa Allah ya yi masa, Allah ya mana rahama, Allah ya ji kanmu, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cikin bayansa ‘yantattu a cikin wannan wata. Abinda Allah yake raba na alkhairi Allah ya sa da rabon mu a ciki, da mu da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya kare musulunci ko ina a duniya. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya sa muna da rabo a ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم يبتدي رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد.